Premier Radio.
Rigimar PDP ta shiga. Rigimar cikin gida. Abin da ya janyo wannan rigima, tun lokacin da aka kafa gwamnatin farkon ma a 1999, to shi shugaban jam'iyyar ɗan gidansa ne. Ita siyasar Kano a lokacin murhu uku ne.
Haka.
Akwai murhu, akwai gidansa, akwai gidan Ambasada Aminu Wali, akwai kuma gidan da muke kira gidan 'yan taɓo, wanda ɗan galan da Musa Gwadabe suke abin nan.
Haka yake. Musa Gwadabe
To su ne suka daidaita kansu suka kafa wato gida ɗaya a PDP. Gida ɗaya amma kowa da gidansa.
Gida ɗaya.
Gida ɗaya ne mai ƙofa shiga ɗaya, amma an ka shiga akwai guda uku.
amma
To sai rigima ta shiga. Sun yi rabon abu wanda gaskiya lokacin tun ban yi ritaya ba na ba shi shawara kar ya yadda a kasa mukamai guda uku, a raba, wannan a bashi nasa, wannan a bashi nasa, wannan a bashi nasa. Na ce masa in aka yi haka an yi saƙa a mugun zare.
Gaskiya ne.
Dalili, siyasar Kano ta ɓata kenan har abada. Sai ce a'a, ai wannan sun yi ne saboda maslaha, a dai samu soja ya koma bariki. Sai na ce to kar ku yadda a wuce wata 6 ba ku yi zaɓe ba. Ku haɗa kanku a yi zaɓe. In kuma za a yi zaɓen ko za a yi rabon, to ai ku ne dai shugabanni uku. A yi zaɓe, sai dai mukaman da ake so kai ya zama na gidanka ne.
No.
To kar Aminu Wali ya shiga, kar a Musa Gwadabe ya shiga.
Shiga.
Wanda kuma kai za ka shiga, su ma kar su shiga.
Shiga haka.
Wannan ba mabiya za a gaya wa ba, tactfully za a yi shi.
Za a yi shi.
Eh, in wani bai shiga, in wani ya ga dama ya shiga, ka da shi za ku yi. Amma ku a junanku mabiyanku sun san wane za su zaɓa, wannan wane za su zaɓa. Ku yadda a yi zaɓen nan. Idan kuka kuskura aka saba da naɗin nan, to siyasar Kano ta mutu.
Mutu. Wannan haka yake.
Kuma ba mai ƙara gyare ta sai illa masha Allah. To ba a ji ba.
Allahu akbar.
To akwai underground ne abin da na guda. Saboda an fito da aƙidu ne guda uku. Aƙidarsa daban take, ta Aminu Wali daban take, ta Musa Gwadabe ma daban take.
Haka nan ta Musa Gwadabe. Ƙwarai kuwa.
To amma da aƙidar Musa Gwadabe da ta Aminu Wali ta fi kama da sun fi kamaceceniya.
Juna.
Eh.
Dan tasa daban take.
Ta yawwa. To shi ko tasa daban take. Ilai abin da na guda sai abu. Da aka kafa gwamnatin Kano, shikenan sai aka yi deciding a ware shi. Kuma aka yi. Ta yaya? Shugaban jam'iyya nasa ne. To sai aka gindaya aka ɗan yi masa haka da mukamin kwamishina, shi shugaban jam'iyyar na gidansa. To da yake yaro ne ba shi da experience, sai ya bari.
Sai tafi.
Sai tafi kwamishina.
Ayya.
Da ya tafi sai aka samu dama, sai bango ya tsage.
Shikenan ku an samu wurin shiga.
Yawwa. To da bango ya tsage, shikenan sai aka naɗa Kutama. Kutama ɗan gidan Rimi ne sosai, amma Kutama ba shi da exposure. Soja kawai yayi, shi bai karatun zamani ba. Ka gani? To sai Rimi ce shi bai yadda ba. Ba za a ce mutumin sai shugaban jam'iyya na jiha kuma ba shi da ilimi? Shi ba a representing interest ɗinsa ba. Ya fi so a samu gogaggen ɗan boko ko kuma wani gogagge ƙwarai a siyasa wanda aka sani a bashi.
Siyasa sosai.
To shi kenan sai rigima ta fara. Rigima ta tafi ta tafi tsakanin gidan Rimi da wa'ancan gidaje. To su kuma wancan gidaje suka haɗe kansu. Kuma ga Musa Gwadabe ya yi claiming Kwankwaso ɗan gidansa ne. Saboda haka kaga dole a yi ta defeating ɗinsu a komai.
Gaskiya ne.
Ba don komai ba, wancan guda biyu tunda an yi raba ƙuri'an nan a mukaman nan ne daidai.
Haka ne.
Kowa yana da mukamai, an raba daidai.
An kuma yadda.
An kuma yadda. To sai biyun can sai suka haɗe, biyu ko tafi ɗaya.
Tafi ɗaya, haka ne.
To shikenan, aka yi ta rigima, ya ƙi saki, suka ƙi saki.
Saki.
To wannan a Kano dai sai saka PDP a cikin wani hali mara daɗi.
Gaskiya ne.
To wannan abin da ya ita
Kai kuma a wannan lokacin kai kana nan a gidan aƙida.
Eh. A ni kuma ina nan a gidan aƙida. Muna nan, ba za mu taɓa yadda ba, kuma abin nan ba zai sauƙi ba. To a hankali a hankali, duk wanda aka san yana da kyakkyawan allegiance da Rimi, sai a cire shi.
Shikenan.
Duk haka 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 haka. To har sai da ya zama babbar saniyar ware. Ban san iya irin rubutun da na yi ba ana zuwa Abuja wajen sasantawa.
Allah.
Amma kullum aka je
Haka ake tasowa.
Haka ake tasowa, ba a shirya ba, ba a shirya ba. To wannan har sai ta kai Rimi da ya deciding gare ya haƙura. Mu muka yi deciding gare mu haƙura. To shine muka fara wani taro. To lokacin kuma sai aka yi sa'a an ɓata wa Atiku Abubakar. An ɓata masa. To sai i joining ɗin Rimi a wajen Aba PDP. Shine ba wataƙila za ka manta ba, an wata waƙa, "Shegiyar uwa mai kashe 'ya'yanta PDP."
Wa, eh. Gaskiya ne.
To aka yi ta bari, aka yi ta bari, aka yi ta bari. To mu kuma sai muka haɗu da su Bola Tinubu ɗin nan, suna da jam'iyyarsu daban. Sai aka kafa AC.
AC.
AC kawai.
Ƙwarai da gaske.
To na shiga ciki tsundum a lokacin.
AC ɗin.
Ina yin abubuwa da dama, amma a national.
To, a matakin tarayya.
Muna tafiya da Rimi. A hawa biyu ne, akwai apex body da kuma next to it na biyu.
Eh, can ƙololuwa kenan.
To Rimi ina na can saman, ni kuma ina na biyun. To da aka ce da mu a duk wanda isan yana da buri na i zama gwamna ko wani zaɓe ko wani abu, to kar ya shiga wannan na biyun. In ka shiga, kaman ka haramta wa kanka takara. To ni kuma dama an san bani da buri.
Baka da buƙatar takara.
Saboda haka ni ne kaman wakilin Kano a can. To aka zo da za a yi coordinating Northwest ma, sai aka ce Rimi ya coordinating Northwest. Sai ya ce ba shi da lafiya, yana da ɗan ailments da yawa, saboda haka gani. So sai aka bani ni ne coordinating Northwest a AC ɗin. Ni da Ali Sa'adu Birnin Kudu. Yawwa. To muka gama wannan, aka zo Atiku Abubakar shi ma ya bari, yana vice president, amma daga ƙarshe dai ya dawo AC ɗin, kuma Tinubu ya bashi, ya ƙyale shi ya takara.
Takara, haka ne.
Eh.
Ƙwarai da gaske.
To actually da aka zo ma, sai shi Atiku Abubakar ya ce ya zaɓi ƙaddamar da takararsa a nan Kano.
A Kano, ƙwarai.
To ni kuma bayan an gama komai, an kafa jam'iyya ta zauna da kowa na riƙo, to sai Rimi ikira ni ice na zo na nemi chairman na AC ɗin a Kano.
A Kano.
Sai na ce a akwai Alhaji Hamza Darma yana nema, akwai Mutar Gora yana nema, ni ba zan yi ba. Kuma ni ai na ma yi signing cewa duk wanda yake neman wani mukami ba zai yi abin da na yi ba. To tun da kwa na yi wancan, sai ce sun wargaje wannan shirin.
Ah!
Duk wanda yake so ya tsaya zaɓe. Na ce to ni ba na so. Sai ce a'a, da Allah na yi. Na ce mishi ga Mutar Gora. Sai ce a'a, ya yi yarinta. Saboda haka Allah ya ji kansa Yusuf bai ta yi mana, saboda yaro ne da aka bashi wani mukami sai ya bari, muka faɗa rigima, kar mu kuma shiga wannan. Sai na ce to ai ga Hamza Darma, ai babba ne. Sai ya ce a'a, ni ake so na yi.
Ikon Allah.
To akwai Musa Gwadabe a wurin. To sai na ga ba zan karya mar kara a ido ba.
Eh, a ido ba.
Na ce to shikenan. Sai na ce amma ni ban da kuɗi. Sai suka ce za su yi financing.
Allahu Akbar.
Suka yi financing, na zama chairman na AC a Kano.
Masha Allah.
To aka yi zaɓe, ba a yi nasara ba.
Atikun bai ci ba.
Bai ci ba, haka ne, ƙwarai da gaske.
Bai ci ba. So da bai ci ba kuma 'Yar Aduwa ya shigo. To sai 'Yar Aduwa sai ya nemi Rimi. Ya ce da Allah da Annabi, da Allah ya haƙuri. Yanzu shine president ya da PDP. Kuma da Allah ya je duk wanda ya fita daga PDP irinsu irinsu ya da su. To Rimi ya accepting. Inda ya bi ta ba za a yi ba. To amma bai bi ba, sai ya accepting, sai aka dawo. Tunda ya dawo, dole in dawo.
Dole ka dawo.
Na dawo.
Gaskiya ne, haka ne.
Da Allah ya sa ni ba shugaban jam'iyya ba ne. Da ni Allah ya sa ordinary member ne, to ba zan biyo shi ba.
To.
Ba zan biyo shi ba.
Ba za ka biyo shi ba.
Ba zan biyo shi ba.
To me yasa? Dan ko wataƙila ma kana shugabancin jam'iyyar ne da za a ce ba za ka biyo shi ba tunda kana shugabanci.
Eh, a'a. Ai na san ƙoƙarin da i na zama.
To haka.
Ko ba haka ba?
Haka, haka.
Kuma tunda group group ne izo, in duk inda ka tafi ba group ɗinka, to ka zama abin tausayi. So unwillingly na bari. Na ce to na yi resigning on my own daga jam'iyya kuma na batta. Saboda haka sai ne handing over shugabancin to sakatare, na biyo Rimi muka taho. Amma ba dan ina son PDP ba.
Ayya.
Ba dan ina so ba.
Ayya.
To kuma ina zuwa sai 'Yar Aduwa ya yi ƙoƙari a sasanta. Kawai sai na samu kaina aka ce to ni ne zan zama deputy chairman na PDP kuma.
A'a, ikon Allah.
To haka dai a daddafe. Na zama ɗin.
Ba ka so, ba ka so.
Eh, na zama, amma bata kwanta min ba.
Ayya, subhanallah.
Abin da isa babu dimokuraɗiyya cikin gida a jam'iyyar.
A jam'iyyar, to.
Eh, wani mutum ne shi ne mai naɗawa, shi ne mai saukewa.
Kawai ya ce Eh, haka ne.
To ni kuma ina sha'awar siyasa ne saboda yadda dimokuraɗiyyar da take ciki za a yi hada-hada, mutane da yawa su fito a yi rigima, a yi waye, a zo a sasanta.
A reraye mutum ɗaya.
A rereye mutum ɗaya, yawwa. To sai na zo inda an samu sarkin siyasa, shi ne yake naɗawa, shi ke saukewa.
La hawla wala quwwata.
To ban dai ji daɗi ba. To ana cikin wannan dai abu shine sai wata takarar sake dawowa. Ta sake dawowa akwai Alhaji Muhammadu Sani Abacha, sai ya shigo Cikin jam'iyya.
cikin jam'iyyar.
Da ya tashi shigowa kuma sai tafi gurin Rimi.
Kenan.
Ya je ya ce, ranka ya daɗe, na shiga PDP kuma ina so na yi takarar gwamna. Sai Rimi ya ce, ka shirya za ka yi gwamna? Ya ce ya shirya. Sai ce to Allah ba da sa'a. Sai ce a'a, akwai abin da nake so. Dan Allah ka bani mutumin da zai sa ni through, ni kawai na shigo siyasa ne. Sai Rimi ya ce masa to, ya ce amma ka ban wanda kake jin zai riƙe amana. Sai ce to ka dawo gobe. Sai Rimi ya mun waya. Ya ce kaji kaji yaron nan, ka san ni ba ma shiri muke da mahaifinsa ba. Eh, ya ce Eh, Allah ya ji kansu gaba ɗaya.
Allah ya ji kansu duka.
Ya ce to amma yaro ya tashi izo, ai ya san ba ma shiri da mahaifinsa, amma ya zo. Saboda haka za a yi. Za ka yi masa abin? Na ce a'a, in assignment ne zan yi. In kankan ba ta ce ba zan ba.
Ba za.
Sai ya ce a assignment ne da Allah ka yi. Na ce to.
Allahu Akbar.
Sai ka ji haɗina da shi kuma Muhammad Abacha. Muna PDP.
Allah sarkin sa.
Muka zo aka yi abin da aka yi, kuma rigima ta sake afkuwa.
Haka ne.
Sai muka ba shi shawara. Muka ce mafi kyau ka canja jam'iyya. Mu shiga CPC mai alƙalami ta Buhari.
Ta Buhari, haka yake.
Wataƙila ba, amma kar kai kwaɗayin takara.
Takara, haka.
Kar ka yi. Amma mu je 'yan takara, amma za mu tambaye shi. In ya ce ba za a yi ba, ba za a yi ba. In kuma ya ce a yi, to sai mu yi. Ya ce to ya yarda. Muka je Kaduna muka samu Buhari, ni ne masa magana. Na ce ranka ya daɗe, mun shigo jam'iyyarka, amma muna takara, amma ba la haula wala quwwata ba ce. In ka ga ba komai, shi kenan mu ci gaba. In kuma kana da wani candidate ɗinka A Kano, to shi kenan ba za mu yi ba.
A Kano.
Ni candidate ɗina yaro ne, time is on his side.
Gaskiya ne.
Lokaci nasa ne. Sai ce a'a, ko kujera ta kuke nema ku nema. Na ce ranka ya daɗe, ba za a iya takara da mu ba, saboda akwai 'yan siyasa da yawa a tawagan mu, kuma muna da aiki, muna da kuɗin yi.
Na gode. Akwai kayan aiki.
Akwai kayan aiki, saboda haka a dai duba.
Na'am.
Ya ce ko kujera ta kuke nema. To sai na sa aka yi rikodin wannan.
To.
Muka zo aka yi, aka yi, aka yi, sai dai muka ci primaries ɗin. Sai kuma jam'iyya ta ga ba ta son haka.
Ba ta son haka. Aka shigo da wani abun kuma daban.
Aka shigo da wani abu daban. Ni a sace na je gurinsa a Kaduna, shi General Buhari. Na ce ranka ya daɗe, yaron nan takara da shi za ta yi wuya. In ka ga baka so da Allah, bayan ma an gama primaries ɗin, idan ka kira shi ka ce ya zo, ni ya gaya mun kai babansa ne. Ya gaya mun kai babansa ne.
Gaskiya ne.
A ka kira shi ka ce a matsayinka na babansa, shi kuma ɗanka, ya bar wannan takarar, ya bar wa wani, ya ma taimake shi ya ci.
Haka.
Sai ce shi ba zai ba.
To me yasa?
Ya ce ba zai ba. Na ce to ai rigima ce za ta taso. Rigiman nan kuma za ta sa jam'iyyar ta rasa wannan kujerar.
Gaskiya ne.
Sai ce to a je a yi rigimar mana, shi ba zai ba. Shikenan muka zo, sai ana gobe za a yi zaɓe ko saura kwana 2, sai aka ce ai an ƙwace.
Haka ne.
An ba wa General Jafar Isa.
Jafar Isa, haka ƙwarai da gaske.
Ka gani? Muhammad Ikira ne ya ce ya za a yi mana haka? Na ce to ya riga an yi. To ya za a yi ba zai ce wani ce kakkai komai, karka ce komai, karka ce wa kowa komai, karkai komai, an faɗi. Ba a haka a siyasa. An faɗi zaɓen wallahi.
La ilaha illallah.
Ya ce ko? Na ce wallahi an faɗi. Ba a yi ba amma na san an faɗi. To aka zo kuwa bayan faɗuwa har da tuntsira guri guri.
Har da
Ka gani?
Haka.
Eh.
Subhanallahi, subhanallahi.
To
To wannan duk irin abubuwan da kuka ta yi kenan a siyasa. Amma kai ka ki fitowa.
A ni ban yawwa, a ni ba zan fito ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Shikenan Aka faɗi zaɓe. Da aka faɗi Muhammad ya ji haushi ƙwarai, duk da dai ba a yi nasara, wanda ba a so ya cin bai cin ba. To sai ni na tafi Adamawa gurin Janar Murtala Nyako. Ina ɗan wani abu ana. Na tafi can, sai kawai na ga a jarida Muhammad ya koma PDP.
To bai gaya maka ba.
A bai gaya ba.
Ayya.
Ban taɓa sani ba. So da ya koma, sai da daddare wajen ƙarfe 2 sai na ji waya. Na yi bacci sai na ɗauka. To sai na ji mahaifiyarsa ce.
Allahu akbar.
Sai ta ce yaro ya koma PDP. Na ce wallahi haka na gani a jarida. To ya za a yi? Na ce ba zan yi ba.
Shikenan kuwa.
Ai ni ba zan yi ba. Dama ai ni ne na kwashe shi daga PDP muka tafi CPC.
CPC.
Ba shi ya kai ni ba. To amma yana da 'yanci ya tafi, ni kuma ina da 'yanci in zama na. To na yi choosing zan zauna. To haka aka yi, na yi zama na kuwa har zuwa maja.
Lokacin da za a yi maja da CPC.
Eh, ni dai ina cikin CPC ɗina, amma na san dama zan yi baƙin jini a CPC.
ADC.
To amma da yake ba buri ne da ni ba, ba so nake in zama kwamishina ko gwamna ko wani babba ba. Kawai na fi son Sulaman nan dai in zama na a haka. Sai ne zama na, ni dama ba na mukami, matsala ne.
Allahu akbar.
Eh, so ne zama na, sai Janar Jafar Isa ya saman 2011.
11.
Eh, sai ce da Allah ka zo mu tafiya. Na ce ni ce eh, na ce ina so ni in riƙa taɓa siyasa yanzu da dogon kara.
Ba wai ka zo kusa da ita ba.
Yawwa.
Nesa nesa.
Nesa nesa.
San kwarasar raƙumin yara.
To ya zo a kuma ya haɗa da wani amini na, abokina, retired civil servant ne shi ma. To ya ce min a da Allah, tunda dai kana siyasan nan, ni ba na yi amma kai kana yi, da Allah a yi. Na ce to shine muka tafiya da shi, aka zo muka shiga takara, kuma Allah bai ba nan ma. To amma dai muka yi zaman muna CPC.
Har aka zo Allah ya kawo Maja, kuma har dai zuwa yanzu.
Shine to yanzu
To kaji jane ɗina.
To yanzu kuna ta APC kenan, tunda da APC aka haɗe ai.
Eh.
To.
Eh, to da APC aka haɗe.
Ita ce
Abin nan da CPC da ANPP da ACN aka haɗa, aka yi tashi APC.
da ANPP da wayancan duka aka haɗe. APC.
To muna APC har yanzu.
To.
Eh, duk da abubuwa da muka gani da masu daɗi da marasa daɗi, amma marasa daɗin su suka fi yawa.
To yanzu bari mu tafi wata gabar kuma, la'alla wataƙila ma iya sanin cewa yanzu yadda ake siyasa, tunda ku kun yi siyasar nan, kun ga yadda take a baya, kun shige ta, an shiga kwaramniyarta da duk abin da aka yi. A gashi kuma wani abin da kai ya ban mamaki lokacin da kake maganar haɗewar shi marigayi Abubakar Rimi da Musa Gwadabe da shi Aminu Wali a lokacin da suka haɗu a lokacin PDP, duk da irin kwaramniyar da aka yi wadda da duk kowa kansa ya yi wani gurin. To amma yanzu siyasar tana canzawa, sai dai tsalle-tsalle, ko da mutum zaka ji an ce ya koma gurin su wani, sai dai a ce jam'iyyar ya bari, ba haɗewa suka yi su dawo da aƙida a ci gaba da tsari ba. Me ya janyo mana wannan a cikin tafiyar siyasar Najeriya?
To siyasa ta haɗu ta bambanta. A Hausance siyasa muna ce mata jam'iyya. In an ce jam'iyya, kaga Haɗaka ne na mutane daban-daban daban-daban masu bambancin abubuwa daban, amma wani abu ya sa an haƙura da bambance-bambancen, an zo an haɗu wuri guda.
haɗaka kenan. Haka ne, ƙwarai kuwa.
Kuma kowa da kowa da shi a ciki, kowa da shi a ciki, daga can ƙasa har zuwa sama. To wannan ta canja. Mutane da yawa da suka san muna magana, ina yawan cewa babu jam'iyya.
To.
Yanzu akwai dimokuraɗiyya aka ce ake yi, aka ce.
Wato aka ce ne.
Eh, aka ce ne.
A faɗa ne, ba a aikata ba.
A'a, ban taɓa ganin dimokuraɗiyya babu jam'iyya ba. Saboda hukumar zaɓe.
Kuma jam'iyya wajen 50 da nawa muke da ita.
A'a, masu suna dai, wannan da ake cewa jam'iyyar, ni a fahimta ta dandamalin neman mulki ne, ba jam'iyya ba. Dandamalin neman mulki. Misali, ina dimokuraɗiyya a ciki? Mutum ɗaya da ike da wani mukami shi zai naɗa delegate, shi zai naɗa 'yan takarkaru a inda yake. A can ma haka ake yi, a waccan ma haka ake yi, a waccan ma haka ake yi. Ko? To, ai zaɓin na shugabannin, na masu tafi da jam'iyyar ne, ba na mutane ba. Misali, ni na an ce a yi delegate guda 100, amma an faɗi ya za a samu 100n, cewa za a rasa, za a raba gurin kashi 100, kowa ya ba da mutum ɗaya. Kaga ai na gurin ne gaba ɗaya.
Haka ne, ƙwarai.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
Sheka ta bayar, Gandu ta bayar, waye ya bayar, waye a ce to ku waɗannan ku za ku zaɓa wa Kano, abin nan Kano Municipal, waɗanda za a zaɓa ko kuma Kumbotso, ku ne. To kaga in an haɗa su, ai wakilan wannan guraren ne suka zaɓi wanda za su tsaya zaɓe.
Gaskiya ne.
To ba haka ba ne. Jagorar jam'iyya ko ma waye shi ne zai zo, kana so, ina so, tana so, suna so, sai zo ya ce a zo a yi masalaha.
Maslaha.
Amma shi ne masalahar. Da ya zo ya ce to kai wane bari, kai Sule Mambo bari, kai Kabiru bari, kai Shehu bari, kai Garba ka bari, a barwa wane. To ina jam'iyya?
Babu.
A ina dimokuraɗiyya?
Ba dimokuraɗiyya haka.
Ko an za shi ike zaɓar wanda za a zaɓa. Tun daga nan an batta ai. An batta.
To su kuma dole ne wata rana idan abu ya gangaro makamanci irin wannan ka ci gaba da wahala dan watakila a ce kai.
To sai aka zo aka ce a'a, ai delegate ne su riƙa zaɓa. To sai iza mana shi ne ma mai zaɓar delegate ɗin. Delegate ɗin kayansa ne, nasa ne, abu ne a aljihunsa. To sai in aka taru sai ce to wane za a yi. Kuma dole ka yi. Saboda me? An saka kuɗi a ciki, kuma shi ne mai ba da kuɗin. In ma lokacin da delegate ɗin za su haɗu ya yi, sai ya kwashe kayansa ya je ya samu wani katafaren gini ya ɓoye kayansa, kamar yadda yake ɓoye kuɗinsa.
Lokacin da dab da za a yi, to sai a fito da su a motoci su zo shiga layi ɗaya, ba mai wa kowa magana daga waje. Su shiga, kowa an karɓa ma wayarsa an riƙe. To mun yi niyyar za mu ba delegate ɗinmu 100,000 100. Ko? A kai za ka wane za ka zaɓa? Ya ce eh shi kai za ka zaɓa, eh kai za. Kuma lokacin da aka ce a zaɓo delegate ɗin da aka zaɓa, ba a faɗa wa duniya wane ne delegate ɗin Kumbotso ba.
Eh, haka.
Ba a faɗa ba.
Babu.
Shi ma da aka zaɓar ba shi da wata shaida ta ce an zaɓar. In gaskiya ne, ana zaɓar ka delegate, a take za a baka certificate ta delegate. Ko ba haka ba? Kuma wannan certificate da aka baka ita ce tikitin ka ta shiga gurin. To babu. In mai naɗawar ya ga dama, in ya ji an ce mar ai wane ba zai yi ba, to sai i cire shi, sai saka wani. Sai ya cire shi, sai ya saka abin da yake so. To yanzu ma na taɓa zuwa zaɓen fidda gwani da ni aka yi. Ka gani? Sai aka ce ko PhD ne da kai, in an baka katin zaɓen, wane ne zai rubuta ma
sunanka. Za ka rubuta maka wanda za ka zaɓa.
Wanda za ka zaɓa. Ya baka dama ga su a jere, a baka ka rubuta wanda aka gaya maka, su rubuta maka, su baka, kai aikinka ka je ka jefa, sai ka tafi. Sallamar ka kuma dama an baka tuntuni. To in ma ba a yarda da kai ba, in ka ce ka je as delegate ɗin kuma kai aka taɓa zaɓa, kuma ana shakkar ka, sai a ce wane eh za ka yi wane, in ka ce eh, ka tabbata eh, to tafi an zaɓa ma. Sai a zo a samu wani a bashi katin naka ya je ya zaɓa. Haka da ake yi, ba a san wa ake yaudararwa ba.
Gaskiya ba a sani
ba. Ba a sani ba. So kaga a nan me wata magana abin nan Jam'iyya ina take?
jam'iyya. Ba kuma demokradiyya.
Ai dama An nukurkusa ta, an jefar da ita.
An riga an kashe ta.
Ka gani? Gara soja ma yana da bindiga, wannan shi ba shi da bindigar ma yake yin abin da ya ga dama.
To yanzu wataƙila menene mafitan mu ne a siyasance?
Aiki mai yawa.
To.
Eh, aiki mai yawa. Wato an gabatar da mafita ba iyaka, amma ba za su yi ba. Saboda me? Na farko, mun kasa ma tafi da gwamnatin yadda ya dace. Yanzu akwai wani civil servant da ya isa? Ko? Za a iya ɗaukan aikin permanent secretary a ba masinja yi, kuma ya yiwu. Ka gani? Gwamnati ba ta so in faɗa ba, amma gwamnatoci, kwamishinoninmu ma ai glorified clerks ne.
To.
Ai clerks ne. Clerk ɗin ma ba na can can ba.
To.
Na lokacin da abubuwa suka lalace, to irin wannan clerks ɗin. Clerk ɗin da ai mai fawa ne.
Haka.
Eh, saboda ba wanda ya isa ya sa iya masa aikinsa.
Gaskiya ne.
Shi zai kayansa. To yanzu ai ba haka ake ba. Ka gani? Wato abin da ya sa na ce maka aiki ne mai wuya. Policy shi ke tafi da ƙasa.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? To gaskiya policy kuma da aka sani daga ƙasa ike tashi. Abubuwan da suke ƙasa su ake rerewa, ake rerewa, yana yin sama ana gyara shi, yana sama ana tace shi, yana sama ana tace shi, kafin ya je gurin wanda za su zartar da shi, an tace shi ya zama pure. To in suka tace wanda suka tace, sai kuma isa ko ta wannan hanya har ya zo wajen aiwatarwa, a aiwatar.
A aiwatar da shi.
To an daina wannan. Yanzu mai mulki in ya tashi ya yi mafarki, in ya kira na kusa da shi ya ce a rushe ginin can, to next katafila za ka gani.
La ilaha illallah.
Implication menene?
Ba ai wannan tunani ba dogon tunani.
Me zai Ba ruwan kowa. Haka aka dama in ji su, kuma haka za a sha.
Haka kuma
Ka taɓa ji a mulki ana cewa wai ka ci taliyar ƙarshe?
Ikon Allah.
Mulki cin taliya ne? Taliyar me?
Haka.
Ka ci taliyar ƙarshe. Ka yi wani abu da babban boss baya so.
Eh, saboda daga nan kawai za a sallame
To daga nan ka tafi kawai, ka daina ma cin taliyar. Ai mulki ya ɗan ɗara haka. Ai ba haka yake ba. To shi isa gyaran irin wannan gaskiya ba ma fata, amma sai abin da ba ma so ya afku.
To.
Eh, sai abin da ba ma so.
Shi ne me?
Yawwa.
Duk wani tsari ne yadda za a samar da shugabanci rushewa yake yi. In ba mu yi sa'a ba, a watan ai 'yan daba ne ma za su naɗa mana gwamna.
Subhanallah.
Su za su naɗa mana sarki, su za su naɗa mana kowa. Dalili, wannan abin da muke shi zai leading ɗin mu to abin da ake kira might is right.
No.
Eh, mai ƙarfi shi ke da iko. Ka gani? In ba mu sa'a ba, mu za mu ɗauki kanmu da kanmu, ba ruwan Allah, don ɗora masa abubuwa da yawa ake. Don in mutum yana saurara sai ga kaman Allahn Bahaushe ma ya fara zama mugu. A to komai in mai kyau ne kai kai, in mummuna ne a ce Allah ne.
Ne kawo.
Eh, na tuna lokacin da aka yi ruwan nan na kwari, ana cewa wannan ibtila'i ba ibtila'i ba ne. Allah ya ba da ilimi, ya ba da iko, ya ba da yadda za a yi, an ƙi yi, kuma ya afku.
An yi son rai. An yi son rai.
An yi abin da ake so, kuma sai ka ga yadda kake so, a sai dai abin da ka gani. To abin da yasa na faɗa haka, in muka yi wasa za mu sa ƙasarmu a anarchy.
Subhanallah.
Anarchy, yes. Za a samu warlords.
Subhanallah.
Ba gashi sun fara developing ba?
Gaskiya ne.
Sun gallabe mu.
Gaskiya ne.
Eh, sun samu kuɗi ko ta wace hanya, an siyo bindigogi an bayar. A Zamfara ai an fara naɗa sarakun gargajiya.
Saraki. Ai,
To sai an zo hakan 'yan majalisa.
To Allah ya rufa mana asiri.
Amin, amin.
Allah ya sauƙaƙa. Muna ji muna ta tafiya kuma mai maganar yadda gidan ya haɗu ba. Ina nufin iyali. Iyali ya suke, sannan kuma yanzu su a wani mataki ake?
Iyalin wa?
Na haka.
Nawa?
Eh.
To, ina da iyali masu ɗan yawa.
To, masha Allah.
Eh.
Na'am.
A rayuwata na auri mata uku.
Masha Allah.
Ta farko ta haifi 'ya'ya shida, Allah ya mata rasuwa.
Allahu akbar.
Ta mutu tana principal ta 'yar gaya.
Allah sarki.
Ita kamar tare muka tashi da komai da komai.
Sarki.
To na sa to amma dama su biyu ne. To da ta rasu kuma na sake aure dai saboda biyun ta dawo.
Eh, haka.
To gaba ɗaya ina da 'ya'ya 16.
Alhamdulillah.
Dukkansu kuma suna nan da ransu tsaf.
Masha Allah.
Eh, wasunsu professionals ne.
Masha Allah.
Misali, Eh, babban ɗana yana aiki da Nigerian Air Force, shi abin da staff ne na Ministry of Defense.
Ƙwararru ne a wani ɓangaren. Masha Allah.
Amma malamin makaranta ne.
To.
So sai aka haɗa shi da Air Force da take nan kwa.
Masha Allah.
A nan yake koyarwa.
To, madalla.
Mabiyarsa consultant gynecologist ce.
Masha Allah.
Yanzu ma ita ce take heading gynae a Nasarawa Hospital.
To, alhamdulillah.
Yes. Haka dai suke. Akwai engineers, akwai kuma wanda suka yi sauran humanities, duk suna aiki.
Masha Allah.
Currently dai 'yan jami'a ma ina da biyar.
A yanzu haka?
A yanzu haka.
Masha Allah. Masha Allah.
Eh, of various grades haka. Wasu kuma sun gama.
Masha Allah.
So akwai 'ya'ya 16 suna nan.
To, Allah ya
Na ƙarshen ma is about 17 now.
To,
Eh, he's about to go into the university.
Eh, masha Allah.
Eh, so duk manya ne ƙwarai da gaske.
Na'am.
Na farko is 40 plus, na ƙarshe kuma is 17.
Subhanallah. To Allah Ubangiji ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin, amin, amin.
Kuma abin da aka yi, Allah Ubangiji ya inganta su.
Amin, amin.
Sannan kuma Allah ya sa an tashi, wato a nan gaba su ɗin ma su ma su yi abu irin yadda kuka yi.
To Allah ya sa.
Bakin gwargwado.
Allah ya sa.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Alhaji Suleiman.
To, masha Allah, Ni ma na gode ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Gode ƙwarai da
Wannan dole ne, abubuwa ne lalle kam da za mu ɗauki darussa da dama a cikin wannan tattaunawa tamu.
Insha Allah.
Muna sa ran insha Allah wani lokaci kan batun siyasa. Idan muna neman wata mafita, muna neman insha Allah za a ba mu
Eh, to. Eh, in Allah da indai ana nema din gwargwadon sani.
Na'am.
Eh, saboda ilimi faɗi ne shi, in kuma ba a sani za a ce ba a sani ba.
To madalla.
Eh, masha To, na gode.
Allah ya sa mu dace. Yanzu kuma sauraro, a nan gurin za mu yi bankwana da kuwa madadin hukumar Premier Radio da kuma babban bakon namu Alhaji Suleiman Mambo, muke cewa sai wani lokaci idan Allah ya yarda. A madadin kowa da kowa, ni Kabir Garba Haruna Sheka nake cewa sai an jima.
To masha Allah.
Goma ɗaya. Ni ma haifaffen ƙwalli ne.
Au, to.
Ai ina kasan, to bari zan ba kwatance da wannan da makarantar firamaren ƙwalli. Inda take kallo masallacin gidan Usman Jallaba take.
Na ji. Kwarai da gaske.
Akwai ɗan ƙaramin layi layi.
A'a.
Wajen gidan Alhaji Lawan Babarbare?
To yau ƙofar gidan Alhaji Lawan Babarbare akwai makaranta allo.
Au to.
Akwai makaranta allo. Makaranta allo.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.